Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 24 cikin watan Nuwamba, kwana wato watan 11 kenan, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce kira ga Ubangiji, kira ga Ubangiji. Za a iya kuma a ce kuka ga Ubangiji. Inda aka ba mu karatu yana daga Markus Sura 10 aya 46 zuwa 52. Markus Sura 10 aya 46 zuwa 52. Sai ya sauko, sai suka iso Yeriko. Yana fita daga Yeriko kenan da shi da almajiransa da wani kasaitaccen taro. Sai ga wani makaho mai bara mai suna Bartimaeus ɗan Timaeus yana zaune a gefen hanya. Da ya ji dai Yesu Banazare ne, sai ya fara ɗaga murya yana cewa, ya Yesu ɗan Dauda, ka ji tausayina. Waɗansu da yawa suka kwaɓe shi cewa ya yi shiru, amma sai kara ɗaga murya yake yi ƙwarai da gaske yana cewa, ya ɗan Dauda, ka ji tausayina. Sai Yesu ya tsaya ya ce, ku kirawo shi. Sai suka kirawo makahon suka ce masa, albishirinka, taso, yana kiranka. Sai ya yarda mayafinsa ya zaburo wurin Yesu. Yesu ya ce masa, me kake so in yi maka? Makahon ya ce masa, Malam, in sami gani. Sai Yesu ya ce masa, yi tafiyarka, ban gaskiyarka ta warkar da kai. Nan take ya gani, ya bi Yesu suka tafi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Zabura Sura 3 aya 4. Ayar tunawa ko kuma ayar hada cewa na daga Zabura Sura 3 aya 4. Na yi kira wurin Ubangiji domin taimako, ya kuwa an sami ni daga tsarkakan dutsensa. Zabura Sura 3 aya 4. Na yi kira wurin Ubangiji domin taimako, ya kuwa amsa mini daga tsarkakan dutsensa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Sako daga kan jawabi da ya ce a yi kira ga Ubangiji, kira ga Ubangiji ko kuma kuka ga Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, abin bakin ciki ne cewa Kiristoci da yawa sun kasa yin amfani da tururukan addu'o'i da yawa da suke da su, wato zarafin yin addu'a ko bita daban-daban da ake shirya don addu'o'i, don a magance matsalolinsu. Wasu suna zuwa haikali kuma sun kasa yin kuka ga Allah don ya warware kalubalen da suka kawo gaban Allah, wato gaban Ubangiji Allah. Wasu ma har sun yi gyangyaɗi a wurin addu'a, wato da yawa sukan je su faɗa gyangyaɗi da barci, sun kuma rasa ziyararsu daga Ubangiji bisa faɗawa cikin bacci. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatun Littafi Mai Tsarki na yau mun ga sakamako mai kyau na yin kuka ga Allah cikin addu'a. Da Bartimaeus ya ji Yesu yana wucewa ta Yeriko, sai ya yi kuka, wato ya ɗaga muryarsa. Ko da yake ba shi da idanun ganin Yesu, amma ya yi amfani da bakinsa ya yi kuka ga Ubangiji. Ko da mutane da ke kusa da shi suna hana shi yin haka, amma har yanzu shi ya ci gaba ya ɗaga muryarsa ya nemi taimako daga gurin Ubangiji. Idan muka duba Markus Sura 10 aya 48, Markus Sura 10 aya 48 zai ce waɗansu da yawa suka kwaɓe shi cewa ya yi shiru, amma sai ya kara ɗaga murya yake yi ƙwarai da gaske yana cewa, ya ɗan Dauda, ka ji tausayina. Kaunataccen Ubangiji, akwai labarin wata mace shekaru da yawa da suka wuce, Shaiɗan ya kai mata hari. Haka ya sa ta kasa riƙe duk wani abin da ta ci, wato idan ta ci abinci sai ta harar, wato ta yi amai kenan.
Lokacin da lamarin ya fi ƙarfinta, sai ta gudu zuwa ga Allah. Ta zo don ɗaya daga cikin hidimarmu, kuma ta isa wurin bitan daidai Ubangiji yana umurtan ikkilisiya su yi ihu su ce hallelujah. Matar cikin bangaskiya ta amsa umarnin Ubangiji ta bakin mai hidimarsa, kuma ta yi ihu ta ce hallelujah tare da kowa. Allah ya kara ɗaukaka imaninta. Yayin da tana ihun hallelujah nan, sai wata tsutsa ta fito daga bakinta ta faɗo kasa. Wannan sai ya zamanto ƙarshen matsalarta kenan. Kaunataccen Ubangiji, wani lokaci mutane da ba su iya taimaka ba suna iya ƙoƙarin su hana yin kuka ga Allah don taimako. Kamar yadda muka ga labarin Bartimaeus, yana ɗaga murya yana neman taimako, mutane kuma suna ce masa ya yi shiru, ya riƙe salamarsa. Ya rage a gare ku, wato abin nufi shine ko mu bi jama'an nan da suke ce mu yi shiru, mu yi shiru, ko kuma mu ƙyale su domin mu ci gaba da neman taimako, mu ɗaga murya mu yi kuka ga Ubangiji. Ni kuwa ba za a rufe ni ba, ba za a sa ni in yi shiru ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, Zabura Sura 5 aya 3 ta ce, Zabura Sura 5 aya 3, Ya Ubangiji na, da safe za ka ji muryata, da safe zan yi addu'a gare ka in duba. Menene abin nufi a nan? Wato, babu wani abin da zai hana Ubangiji ya ji muryar kaunacece, kamar yadda Dauda ya faɗa cewa Ubangiji zai ji muryarsa duk kowane lokaci da yake addu'a. Haka kuma yana da begen cewa za a ansa masa addu'arsa. Haka ne kaunacece mu kasance mu ma, mu san cewa Ubangiji zai ji muryarmu, babu wani abin da zai hana jin muryarmu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, yayin da Yesu ya san buƙatar Bartimaeus, duk da haka ya tambaye shi abin da yake so. Wannan ya yi ne saboda Yesu ba zai karya nasi da ke cikin Matta Sura 7 aya 7 ba. Idan muka dubi Matta Sura 7 aya 7, shine inda ya ce mu roka za mu samu, mu kwankwasa za a buɗe, mu nema za mu samu. Godiya ga Allah, Bartimaeus ya roki bukatarsa kuma ta biya, idanunsa sun samu gani. Ba wai yana neman shekel ba, wato kuɗi, a'a, idanu yake nema kuma Ubangiji ya bashi. Kaunataccen Ubangiji, kukan Bartimaeus ya yi kuka ne mai ma'ana. Abin nufi shine waɗansu mu yi muna addu'a, amma me muke nema banda abubuwa da ba su da amfani, abubuwa da za su hallaka, da ba za su taimaka ba. Wannan ya nuna cewa akwai kuka marasa ma'ana, wato marasa mahimmanci. Kukan da babu wani mahimmanci, waɗannan su ne irin waɗanda Yesu ya kwatanta da maimaitawar banza. Idan muka duba Matta Sura 6 aya 7, Matta ko Matthew Sura 6 aya 7 ya ce, in kuwa kuna addu'a, kada ku yi ta maimaitawar banza kamar yadda al'ummai suke yi, a zatonsu za a saurare su saboda yawan maganarsu ko kuma iya maganarsu. Kaunataccen Ubangiji, maimaitawar banza ita ce kowane irin addu'a da ba daidai da nufin Allah ba, ko kuma bai marawa maganar Allah baya ba. Bari Ubangiji Allah ya taimake mu, mu guji duk wani addu'ar maimaitawa, mu guji duk wani nema da muke yi wanda ba zai biya bukatan da ya cancanta ba a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Yakubu Sura 4 aya 3, Yakubu Sura 4 aya 3 ya ce kukan yi addu'a ku rasa, don kun yi ta da mugun nufi ne, don ku ɓatar a kan nishadinku. Wato, kaunataccen Ubangiji, mun ga Yesu da kansa ya kwaɓe mu cikin kalmarsa, wato kalmar Ubangiji Yesu ya kwaɓe mu cewa muna rasawa domin me? Domin addu'ar mu ko tana da mugun nufi ko kuma akan nishadar mu kawai muke yin ta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu samu fahimta, addu'ar mu ta zama ta ƙauna, haka kuma ta zama ta biyar bukatan ruhaniya a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda Bartimaeus ya yi a Markus Sura 10 aya 51, Markus Sura 10 aya 51 ya nuna mana cewa Ubangiji Yesu ya tambaye Bartimaeus, "Me kake so in yi maka?" Shi kuma ya ansa ya ce, "Malam, in sami ganina." Dole ne mu ma mu yi haka ga Allah. Duk lokacin da za mu zo gaban Ubangiji, bari mu zo da addu'a mai ma'ana. Bari haka kuma Ubangiji ya ji kukanmu a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, nan take Bartimaeus bai san zai haɗu da Ubangiji Yesu ba, amma da suka haɗu ya riga ya san me yake nema. Kaunataccen Ubangiji, menene ake nema? Menene ake nema? Idan an saɗu haka da Yesu, menene za a roke shi? Wannan shine addu'a mai ma'ana. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta da zarafin morar wannan zarafi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka ja hankalinmu yau wurin aiki ne. Inda aka ja hankalinmu wurin aiki ne. An ce a rubuta bukatu kuma a ɗauki lokaci ana kuka ga Allah ya biya dukan waɗannan bukatun a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Wato mu ɗauki lokaci mu rubuta bukatunmu masu mahimmanci, haka kuma mu ɗauki lokaci mu ɗaga murya ga Ubangiji, mu yi addu'a, mu roka a cikin sunan Yesu har sai mun samu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin cika wannan wurin aikin. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana, Sura 18 har zuwa Sura 22. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, Wahayin Yahaya, Sura 18, 19, 20, 21, 22. Mu tuna cewa karatun Littafi Mai Tsarkin nan ana yin shi ne domin a iya sauke karatun bishara ga baki ɗaya cikin shekara. Idan muna bi yayin da shekara ta juyo, za mu ga cewa mun karanta bishara ga baki ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin moran wannan cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ya kuma ba mu zarafi mu yi kira gare shi. Kan jawabinmu ya ce kira ga Ubangiji ko kuma kuka ga Ubangiji. Kada mu kai kukanmu wani guri daban, amma mu kawo ma Ubangiji. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Kaunataccen Ubangiji, ƙarshen shekara ya zo, akwai bita na Ruhu Mai Tsarki wanda ake yi na RCCG, wato The Redeemed Christian Church of God. Wannan zai fara ne a kwanan wata 6 na watan 12, wato watan Disamba. Gayyata ga kowa da kowa. Duk wanda ba zai iya zuwa ba zai iya kallo ta na'urori daban-daban irin ta Dove Media da Facebook, Instagram da sauransu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin hallata. Amin.